Marhaban, barkanku da shigowa wannan channel mai albarka mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Idan wannan ne farkon zuwan ku, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, ‘yan uwa al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya, wannan bidiyo mun shirya shi ne za mu yi shi a taƙaice cikin minti kaɗan don mu yi bayani akan abin da ya shafi layya. Wannan layya ɗin za mu yi magana ne akan wata fitina da take faruwa a cikinta yanzu a wannan lokaci da muke ciki. ‘Ya'yan uwa, ku sani Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mutane saboda su bauta mar. Wannan bautar sai bai ƙyale mutane su bauta mar da abin da suka ga dama ba, sai ya zaɓi ya turo wani ɗan aike nashi ya zo ya koya wa mutane yadda za su bauta mar. Shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Kenan kamar yadda aka koyar da sallah da azumi da sharuɗa da ƙa'idoji da kaza da kaza, haka ita ma layya tunda ta kasance ibada za ta kasance tana da waɗancan abubuwa ɗin. Me nake so na yi magana a kai? Fitina da take faruwa a kan layya yanzu. Wannan fitina ita ce wato riya. Yanda riya ta shigo cikin al'amuran layya a irin wannan 'yan shekarun da muke gani, ko shakka babu kowa ya san abin ya tashi daga matsayin ibada ya koma matsayin al'ada. Abin ya tashi daga matsayin me? Ya tashi daga matsayin ibada ya koma matsayin al'ada. Me yasa muka yi wannan magana? Kowa yana kallon wannan abubuwan guda uku da za mu faɗa suna faruwa. Layya ta zama aba ta alfahari, ta tsere, ta gasa. Muddin wane ya yi, to wajibi ne sai na yi. Ba zai yiwu wane i layya ni a ce ban yi ba. Ko da kuwa wanan nan ya fi ni sarari a wannan shekarar, ko da mutane suna kallon wanan nan a matsayin wanda na fi shi kuɗi, amma ta iya yiwuwa lokacin sallah ya zo ya fi ni sarari. To wannan yin wannan sai ya ɓata aikin layya, ya zama an yi ne ba a samu ladan komai ba. Na biyu, fitina da ta shigo shine akwai wasu nau'i na ibadoji guda biyu zuwa uku a yanzu da in ka riga ka fara yin su, to mutanenmu sai aka wayi gari to ba ka da ikon ka yi fashi a wani lokaci. Kaman aikin haji, kaman umara. Aikin haji ma bai fiye shiga ba, tunda dama mutanen ba su fiye zuwa sosai ba, amma in ka ɗauki umara za ka ga duk wanda yake zuwa umara duk shekara, to idan wata shekara ta zo ba shi da sarari, to kaman ya zama wajibi ne a kansa sai ya yi duk rigimar da zai iya ga ya je wannan umara ɗin, in ba haka ba yana gudun za a yi mar dariya. Idan ya yi nasara ya samu kuɗi, ya bubbugo wasu kuɗi ya tafi wannan umarar saboda ya kuɓucewa wannan dariyar, da shi da wanda ya tafi yawon shaƙatawa duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, bai samu ladan komai ba. Ya ɓata kuɗinsa ne a banza a wofi, bai samu lada ba, dan ya je ne ya kare kar a yi mar dariya. To haka za mu ga yadda abin yake faruwa akan abin da ya shafi layya. Ya ma fi komai haɗari muddin kana yin layya. To duk shekara idan ta zo idan baka yi layya ba, abin kunya ne a gunka, abin a yi ma dariya. Kai ko da mutane ba za su yi ma dariya ba, kai a zuciyarka kana jin cewa kana jin nauyi bana a ce baka yi layya ba. To wanda ya shiga wata rigima ko ya yi wani ƙoƙari ko kuɗinsa kenan zai yi buƙatar da ta fi layyan muhimmanci, ya yi layya saboda ya kaucewa waccan abin da yake gudu, to shi ma da shi da wanda ya yanka zomo ko gafiya ko ɓera duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, bai samu ladan komai ba. Saboda ƙa'ida shine duk abin da yake nau'i ne na ibada, to idan riya ta shigo ciki, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce, kamar yadda Annabi ya gaya mana, sai Allah ya ce to ni mawadaci ne, waɗannan mutanen da kai saboda ka burge su, su ne talakawa, na ban musu. Allah baya buƙata. Duk abin da za ka yi na ibada, kai dan kai ƙoƙarin ka burge wani ko ka yi dariya ko kaza, kai da wata manufa ta mutane, to Allah Maɗaukakin Sarki ganiyun ne, su mutanen su ne faƙirai, sai ya kau da kansa daga ciki, sai ya ban musu, su ne talakawa, su ne matsiyata, sai su je su ƙarata da wannan abun. To kai shine iya ladan da za ka samu in ka burge mutane, To sakamakon layyarka ya fito, wannan burgewa ita ce sakamakonka. In kuma aka yi rahin sa'a ma baka burge mutanen ba, dan ana yi, za ka ga yanzu wani ya yi ƙoƙarin irin wannan rigimar ya yi layya dan kar a ce bai ba. To mutane sun gane yana wani hali, sai ka ga bai samu lada ba, bai burge mutanen ba, dan sai ka ji mutane suna cewa, "Wane fa wallahi da ƙarfin hali ya layyan nan kawai saboda kar a ce bai ba." To ka ga yanzu kai asara biyu kenan, mutanen ma sun gane ka, baka samu lada gun Allah ba, inda kai ƙoƙari ka kare kuma nan ma baka samu ba. To a nan sai ya zama cewa ka ga asara biyu kenan, ba asararre irin ka. Wanda ma ya burge mutanen iya dai ladansa kenan. Tunda yanzu kuna kallo an waye gari san da zan yanka sai na ɗora shi a status, ragon da zan yanka sai na ɗora shi a status. Sai na nuna wa mutane, sai na ɗau hotonsa a waya na nuna wa mutane. Ka ga abu ya tashi daga ma ibada ya koma al'ada. Wannan shine abu na biyu na fitina da take faruwa akan layya a wannan lokacin. Abin da muke kira ga al'umma, layya ba mustahabi ba ce, ba sunna ba ce, farilla ce, wajibi ce, amma tana da sharaɗi. Wajibi ne ga wanda Allah ya ba shi iko, yake da iko. Ba yanda za a yi ba ka da iko wannan wajibcin ya hau kanka, ka je ka ci bashi ko ka shiga wata rigima ko ka karya kasuwarka da kake rufa kanka asiri da iyalinka, ka karya jarinka haka kawai saboda kar a ce baka yi layya ba. Duk wanda wannan yake cikin wannan yanayin ya sani shi ya wajabta wa kansa yin layya, amma layyar ba a wajabta mai ita ba. Wannan a taƙaice su ne abubuwan da suke faruwa. Daga cikin abin da yake tabbatar da dalilai akan wannan abin a cikin shari'a, akwai faɗin Allah a cikin Suratul Baqara, alladhina yunfiquna amwalahum ri'a an-nasi wa la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Wato Allah madaukakin sarki ke cewa duk waɗanda suke ciyar da dukiyarsu ri'a an-nasi, kawai dan mutane su gani, dan su burge mutane, dan a ce suna yi, dan dai a ce sun yi, dan dai wani dalili daga cikin dalilai na manufa ta mutane. Duk wanda suke wannan abun, kowace irin ibada ce suke yin ta da irin ɗaya daga cikin waɗannan manufofin, to Allah ya ce wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Irin waɗannan mutanen ba ma su yi imani da Allah ba, balle ma a ce su yi imani da ranar alƙiyama. Kaga wato riya ta kusa ma ta zama kafirci kenan. Wato Allah ya ƙara, wato shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, sai ya ce mana ita ƙaramar shirka ce. Wato sai an fassara ma za ka ji ashe ta yi kama da kafirci. Domin an zargi wanda yake yin riya da zama wani mutum wanda kaman bai ma yi imani da Allah ba, bai imani da ranar alƙiyama ba. Aƙalla ma'anar ayan nan ka ce bai yi cikakken imani ba. Kaga dai wato da gaba ɗaya aka kore ma ya zama kafiri. Dan duk wanda bai imani da waɗannan abubuwan ba, kaga baya cikin musulmi. Dan haka ba abu ne mai sauƙi ba riya. Dan haka wajibi ne mutane su ringa tsayawa akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su dama na yin ibada, su ɗauka cewa ibada ba al'ada ba ce, ba gasa ba ce ba, ba tsere ba ne ba. Za ka yi ne kawai don neman kusancin Allah. Lallai ko shakka babu abubuwan da suke faruwa, duk wanda ya kalla ya san a cikin mutum 100 da za su yi layya, wallahi yanzu kusan ka iya cewa in aka yi sa'a aka samu mutum 10 wanda ta kuɓuta daga cikin irin waɗannan matsalolin da ake ambata, sai an yi sa'a. Mutum 90 kawai asarar banza suke yi, sun takura a kansu. To, wataƙila sun ci nama, ba za a ce sun yi asara ba, amma dai ladan layya kaga wannan sun shifce mai. Kullum ana magana akan irin waɗannan mutanen, amma mutane alfahari ba zai bari su saurara ba. Duk wanda ya ji irin waɗannan bayanan fa ya san gaskiya ne, ba ƙarya ba ne, amma alfahari ba zai, in ba haka ba, ka yi layyan ma, ka yi layyarka kawai mana in kana da dama. In ma ta kama za ka iya yi ba a san ka yi ba ma, ka yi layyarka mana. Kawai sai dai ka shiga da nama gidanka. Waye zai iya wannan maƙotan su yi mata dariya su ce bai yi layya ba? Ko shakka babu ƴan uwa sai sun kiyaye wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Marhaban, barkanku da shigowa wannan channel mai albarka mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Idan wannan ne farkon zuwan ku, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.